Da kowane irin dalili ba, la sahihin wala da'if, la qaribun wala ba'id. Irin yadda Aisha suka ce inna Allah ya'murukum an tazbahu baqara, ana nufin Aisha ita ce baqara, ku kama ta ku yanka ta. To kaga wannan ya zama at-tala'ub bil Qur'an, wasa da Alqur'ani kenan, wanda kafirci ne, wannan kafirci ne kalala. Takaice da yayin uwa, wato tawili ya kasu kashi nawa? Kashi uku. Akwai at-ta'wil al-qarib, akwai kuma at-ta'wil al-ba'id, akwai kuma tawili bi ma'ana at-tala'ub bin nusus ash-shar'iyya. At-ta'wil al-qarib idza kana ma'ahu dalilun sahih. At-ta'wil al-ba'id idza lam yakun ma'ahu dalilun sahih, bal daliluhu batil aw ghayru sahih aw ghayru sarih. At-ta'wil wanda ake kira at-tala'ub shine yani idza lam yakun ma'ahu la dalilun sahihun wala dalilun fasid. An gane ko ya zama me? Ya zama at-tala'ub bi kitabillahi ta'ala. To da ka gane wannan sai ka ɗauki yan bid'a gaba ɗaya sai ka ɗora su duk inda kaga tawilin dan bid'a, ko dai tawili ba'id ne ko kuma at-tala'ub ne bi kitabillahi. Amma duk inda kaga an ce Ahlus sunna sun yi tawili, to tawili ne wanda yake mai sahih. To kai ma in kana son ka zama Ahlus sunna sai ka zama ta'awilun sahih ba ta'awilun ba'id ba. Da zaran kai tawilun ba'id ya zama wannan ita ce tariqatul mubtadi'a fil istidlal, an yu'awwilu ta'wilan ba'idan. Ina fatan kun fahimta. Yace wa aqulu qala Allah jalla jalaluhu wal Mustafa al hadi wala ata'awwalu wa jami'u ayati sifati umirruha. Dukkan ayoyin sifofi umirruha, ina gudanar da su yadda suke. Kaga babu tawilin kenan, yani bila ta'wilin. Sannan kuma wala tasbihin wala takyif. Duk aya da ta bayyana sifa cikin sifofin Allah zan faɗe ta a yadda take, bana wani karkatar da ma'anarta. Idan aka ce Allah ya daidaita zan ce ya daidaita, bana cewa ai abin da ake nufi da daidaita mamayar mulki. Ina fata an fahimta. Idan Allah ya tabbatar wa kansa yana da hannu zan ce eh lalle Allah yana da hannu wanda ya dace da girmansa da kudurarsa, amma bana cewa abin da ake nufi da hannu kudura. Idan aka ce Allah na da dama zan tabbatar da daman, amma bana zuwa in ce abin da ake nufi da dama ƙarfi, dai in ka siffanta shi da dama ka kwatanta shi da halittu. A'a, umirruha, ayoyin sufofi yadda suka zo haka zan gudanar da su hakan, kama naqala tirazul awwalu, kama yadda mutan farko suka ruwaito. Lafazin at-tiraz bi kasr ta tare da azzai a ƙarshe ana nufin an-naw', kama naqala an-naw'u al-awwal min an-nas wa hum as-sahabatu wat-tabi'un wa tabi'uhum bi ihsan. At-tiraz al-awwal kenan, yani al-jil al-awwal, generation din farko na musulunci, al-jil al-farid fi tarikh, kadaitattan mutane a tarihi su ne sahabban Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Yadda suka faɗa ni ma haka nake faɗa, bana samar da wata sabuwar ma'ana cikin abin da ba haka suka faɗa ba. Kaga wannan shine mazhabin Ahlus sunna wal jama'a. Abinda Allah madaukakin sarki tabbatarwa kansa sai ka tabbatar masa, karkai tawili. To a nan gurin mujmal na Ahlus sunna, mujmal aqida na Ahlus sunna wal jama'a a babin al asma wa sifat ya yan uwa, na farko dai Ahlus sunna wal jama'a ba sa tabbatarwa Allah suna sai in ya tabbata cikin Qur'ani ko hadisi sahihi. Sannan ba sa tabbatarwa Allah sifa sai in ta tabbata cikin Qur'ani ko hadisi sahihi. Kaga tun farko kenan, duk sunan da baya cikin Alqur'ani baya cikin hadisi sahihi ba sa tabbatar da shi a matsayin asma'ullahi al-husna. Kaga Allahu Ar-Rahman Ar-Rahim Al-Malik Al-Quddus Al-Salam Al-Mu'min Al-Muhaymin Al-Aziz Al-Jabbar Al-Mutakabbir Al-Khaliq Al-Bari Al-Musawwir Al-Aziz Al-Ghaffar Al-Muta'al Al-Qarib Al-Aziz Al-Hakim As-Sami' Al-Basir Al-Qawi Al-Matin, duka waɗannan sunaye ne sun tabbata cikin Al-Qur'ani da kuma hadisi sahihi. Ar-Rafiq suna ne sahihi, Al-Jamil suna ne sahihi, inna Allaha jamilun yuhibbul jamal. At-Tayyib suna ne sahihi, inna Allaha ta'ala tayyibun la yaqbalu illa tayyiban. Kaga duka waɗannan sunaye ne suna cikin asmaul husna. Amma Ar-Rashid wannan ya tabbata ne cikin hadisi wanda yake da'ifi, da haka Ar-Rashid baya cikin asmaul husna. As-Sabur ya tabbata ne cikin hadisi da'ifi, da haka Allah madaukakin sarki baya daga cikin sunayensa As-Saburu, baya daga cikin sunayensa Ar-Rashid. Ina fata an fahimta. To balantana kuma kace Al-Qadim, wannan ba suna ba ne cikin sunayen Allah. As-Sani, wannan ba suna ba ne cikin sunayen Allah. Al-Baqi shi ma bai tabbata cikin hadisi sahihi ba, suna ne cikin asmaul husna ba.
Ashe ga ka'ida ba za ka tabbatar wa Allah ba suna sai wanda ya tabbata cikin Alkur'ani ko hadisi sahihi. Ku riƙe wannan a matsayin ka'ida. Duk sunan da hadisi bai zo da shi ba sahihi, aya ba ta zo da shi ba, to ba suna ba ne ba. Kenan ko da ka samu suna amma hadisin sa da'ifi ne, wannan bai zama suna daga cikin asma'ul husna ba. Ko wani mutum kawai ya zauna a gida ya iya larabci ya kero waɗansu sunaye ya ambata Allah su, sai mu ce ba a ijtihadi a babul asma'i was sifat illa ma da'a bihi an-nass, sai abin da nass ya zo da shi. Wannan ka'ida ce mai muhimmanci, ya kamata ku abin nan ɗinta. Sannan dukkan wata sifa da Allah ya tabbatar wa kansa a cikin Alkur'ani mai girma, to zaka samu mutane sun kasu kashi uku ne. Kashi na farko al-musbita bila ta'wil. Kashi na biyu al-mushabbiha. Kashi na uku al-mu'attila. Al-musbita bila ta'wil, wanda suke tabbatarwa Allah sunayensa da sifofinsa ba tare da wani tawili ba, ba wata gargada, abin da Allah ya tabbatar za su tabbatar. Al-mushabbiha su ne masu kamanta Allah da wani halitta. Idan an ce Allah yana da hannaye, sai su ce hannaye kamar nawa. Allah ya daidaita kamar daidaita ta akan al'arshi, ya daidaita akan al'arshi kamar daidaita kata akan kujera, ya yi kaza kamar kaza. To wannan ya zama kamanta Allah da bayi, wanda wannan kuma kafirci ne, dan Allah madaukakin sarki baya da kama da bayansa, laysa kamislihi shay'un wa huwa as-sami'ul basir. Kashi na uku su ne al-mu'attila. Al-mu'attila su ne masu korewa, da sun ga sifar sai su korewa Allah, sai ai bai dace a siffanta Allah da kaza ba, dan haka wannan sifar ba haka ba ne. Ina fata an fahimta. To Ahlus sunna wal jama'a su ne al-musbita, suna tabbatar ma Allah sunayensa da sifofinsa bila ta'wil, ba sa tawili, wala takyif, ba sa bayyana yaya siffar take, sun bar sanin kaifiyar gare shi. Sannan kuma bila tashbihin, ba sa kamanta shi ko tamthil, ko kace tashbih ko kace tamthil, duk ma'anarsu ɗaya. At-tashbih huwa at-tamthil wa at-tamthil huwa at-tashbih. Sai dai da yawa daga cikin Ahlus sunna wal jama'a sun fi tabbatar da kore at-tamthil sama da at-tashbih. Suka ce dan Alqur'ani ya kore al-misliya ne, ya ce laysa kamislihi shay, bai ce ba laysa ka shabahihi, ya ce kamislihi. Nafiyul misliya kenan, ba shabaha ba. Duk dai ma'anar su ɗaya ne ta fuskar lugar larabci. Ina jin mun fahimci wannan a jumlace. Wa aruddu uhudataha ila nuqaliha wa asunuha an kulli ma yutakhayyalu qubhan liman nabadha alqur'ana wara'ahu wa idha istadalla yaqulu qala al-akhtalu. Wa aruddu uhudataha, lafazin uhudataha damirin yana koma zuwa ga me? Yana koma zuwa ga ayatu sifati. Yace wa aruddu uhudataha, su ayoyi na siffofi din ina mayar da nauyin ingantuwarsu ila nuqaliha, zuwa ga wanda suka ruwaito su. Abinda da yake so ya ce bana kawo hadisi kawai in ce hadisi ya ce kaza, sai na faɗi marwayacin sa. Kar ka ɗauka kawai son zuciya ne da an jima kaɗan ka ce qala rasulullahi, ka kera larabcin ka ce qala rasulullahi, ka yi bayanin wayar ruwaito shi mu ji in ya inganta ko in bai inganta ba. Ila nuqaliha, zuwa ga marwaita. An-nuqal kenan jam'i na naqil. An-naqil huwa alladhi yanqulu ar-riwayat wa yarwiha. Wa asunuha an kulli ma yutakhayyalu, wa asunuha kuma ina kare nassoshi din ko na Qur'ani ko na hadisi, an kulli ma yutakhayyalu, daga dukkan wani tunani mummuna wanda kawai mutum zai khayyala shi a zuciyarsa ya fassara Qur'ani da shi. Ni ba zan yarda da wannan ba. Abin da yake so yake ɗabi'a ta ita ce a aqidata, ba na tabbatar da aqida sai wanda Qur'ani ko hadisi sahihi ya tabbatar. Wannan yake nufi da cewa qulu qala Allahu jalla jalaluhu wal Mustafa al hadi wala ata'awwalu. Sannan duk abin da na faɗa na aya ta Alqur'ani ko hadisi wanda ya nuna sifa cikin sifofi ko suna cikin sunaye, bana tawili, zan tabbatar da abin yadda yake. Shi yake nufi da ya ce wa jami'u ayati sifati umirruha haqqan kama naqala at-tiraz al-awwal. Sannan kuma duk abin da zan ce maka na hadisi to zan ce ga inda yana cikin Bukhari ko cikin Muslim, sannan sahihi ne ya inganta a kafa hujja da shi. Kaga mazhabin Ahlus sunna kenan, an gane ko? Shine cewa aruddu uhdataha ila nuqaliha, nauyin ruwaito hadisin ba ni ne marwaci ba, dan na wuce lokacin riwaya, in qata asrul riwaya lokacin da ni nike nan, dan haka dole in mayar zuwa ga wanda suka ruwaito. Wa asunuha an kulli ma yatakhayyalu, Sannan dukkan wani tawili da aka wa aya ko hadisi mara kyau zan rushe shi in tabbatar da fassara mai kyau wadda aka samu daga mutan farko. Sai ce qubhan liman nabadha alqur'ana wara'ahu. Lafazin Qur'an yana nufin alqur'an, amma idan ya ce alqur'an to baitin zai karye, wazanin baitin zai karye. Da zai ce qubhan liman nabadha alqur'ana wara'ahu, kaga baitin ya karye. Amma qubhan liman nabadha alqur'ana wara'ahu, kuma dama dai a larabci din kakan iya cewa alquran, kakan iya cewa kuma alquran, ya halatta a larabci. Har ma akwai qira'a ta al-Imam Ibn Kathir, duk inda lafazin alquran ya zo a cikin alqur'ani yana cewa alquran. Yace shahru Ramadan alladhi unzila fihi alquran hudan lin-nasi wa bayyinatin min al-huda wal-furqan innahu laqur'anun karim yasin wal qur'anil Hakim. Haka yake karanta su duk qur'ani, inda lafazin qur'ani ya zo qur'an yake karanta shi, kuma kaga qira'a ce sab'iyya mutawatira. Qubhan liman nabaza alqur'ana wara'ahu wa idza istadalla. Tir hasara ta tabbata ga dukkan wanda ya jefar da alqur'ani a bayansa. In ya tashi kafa hujja, wa idza istadalla, in ya tashi kafa hujja, yaqulu qala al-akhtal, sai ce akhtal ya ce, amma ne ce Allah ya ce, abin da ce manzon Allah ya ce. Wannan yana habaici ne ga waɗansu 'yan bid'a da suke inkarin wato ainihin sifa ta zance ta Ubangiji. Kamar yanzu a sha'ira sun yadda Allah madaukakin sarki mai zance ne, kuma sun yadda cikin sifofin Allah akwai alkalam, dan yana cikin sifofi guda bakwai da suke tabbatar ma Allah. To amma su a wurin su shi alkalam ɗin nan sifa ta Ubangiji sifatun qadimatun qa'imatun bin nafsi. Kaga wannan bid'a ce fa. Sifatun qadimatun zance ne mai kyau, sifa ce da dadda, ma'ana ba ta da farko. Yadda Allah yake baya da farko haka sifar ma ba ta da farko. Amma sai suka ce qa'imatun bin nafsi, wato tana ɗamfare da jikin Ubangiji da zatin Ubangiji, la tanfakku anhu. Da haka Qur'anin da ke hannun mu yanzu mai izu 60 mai aya 114, wanda zaka ce alif lam mim, a mai sura 114, alif lam mim zalikal kitabu, duk su a wurin su wannan rubutun ba alqur'ani ba ne, wani abu ne wanda yake wakiltar Qur'ani. Shi Qur'anin yana can tattare da Allah, baya rabuwa da shi. Kaga wannan bid'a ce. Bid'a ce. To idan ka tambaye su sai su ai saboda shi zance wata ma'ana ce a cikin rai ba ta iya bayyana a fili. Duk abin da ya bayyana a fili wakilinta ne, amma ba wannan sifar bace ba, ba wannan ma'anar bace ba. Kaga wannan bid'a ce. In sun tashi kafa hujja sai su kafa hujja da baitin al-Akhtal. Akhtal ɗin nan wani mawaki ne, gashi Kirista kuma gashi dan giya. Kirista dan giya, Gaus ibn Ghiyas, cikakken dan giya. Shine yake cewa innal kalama la fil fuadi wa innama ju'ila al-lisanu ala al-fuadi dalila. Yace shi zance fa a cikin rai yake, harshe kawai ya zama wakili ne na abin da ke cikin rai. Wanda kuma wannan ba gaskiya ba ne ba, zance akan harshe yake ba a cikin rai yake ba. Shi yasa wani malami da ya je ya samu masu irin wannan aqidar wanda suke ganin cewa Qur'anin da ke hannun ba Alqur'ani ba ne ba, dan Alqur'ani din wanda yake zancen Allah yana tare da shi, yana tare da zatin sa, la yanfaku anhu. Da ya zo ya kalle ya zira masa ido kawai sai ya wuce. Ce kai yaka ya kauce baka yi mun sallama ba, sai ya ce yo ai zance a zuci yake, ai na yi maka a zuci. Ai ka ce zance ba kan harshe yake ba, zance ai nake a zuci yake, ai na yi maka a zuci. Kaga ya kafa masa hujja kenan. Yace gaskiya fa abin nan da muke kai ya kamata mu sake nazari. In ba ba. To a taƙaice dai yanzu a nan gurin tunda a nan za mu tsaya dan mu dan sha ruwa, mun kidaya ababai guda nawa kenan daga cikin aqida ta Ahlus sunna wal jamaa. Abu na farko hubbu sahaba. Abu na biyu shine me? Hubbu Ahlul Bait. Abu na uku annal qur'ana kalamullahi ta'ala. An gane ko? Abu na huɗu kafa hujja da alqur'ani da hadisi. Abu na biyar shine wa aqulu qala Allah jalla jalaluhu wal Mustafa al hadi wala ata'awwadu. Abu na biyar shine me? Tabbatar da Nususus sifat, dukkan nassi da yake tabbatar da sifa ta Allah ka tabbatar da shi ba tare da tawili ba. Shine wa jami'u ayati sifati umirruha haqqan kama naqala at-tiraz al-awwal. An gane ko? Abu na shida, jingina zance zuwa ga mai shi. Shine duk lokacin da ka ciro hadisi ka faɗa ina ka samo shi dan mutane su je su bincika su ga haka ne ko ba haka ba ne. Wa ruddu uhdataha ila nuqaliha. Sannan kuma abu na bakwai yana daga cikin mazhabin Ahlus sunna wal jama'a, duk lokacin da wani ya tayar da kura akan alqur'ani ko hadisi to a kade wannan kurar, ko ba haka ba? Duk lokacin da wani ya kawo bid'a to ayi ƙoƙarin a mayar da martani kan bid'a dan a tabbatar da sunna. Ba a ƙyale dan bid'a ya sake, dan sakewar dan bid'a ya sake to gari za a shiga rudani cikin addini. Eh, ba wai za a tsaya ba ne ba a yi ta zage shi a ce wani yayi kaza yayi kaza. A'a, bid'ar da ya kawo ita ake itikadi, ba lalle ba ne ma sai an faɗi sunansa, amma ya faɗo ta bid'a gagaruma to a samu wanda zai iya bayyana sunna ya bayyana ta ya rushe waccan bid'a ta hanyar dalilai. Wa sunuha an kulli ma yutakhayyalu. Ina fata an fahimta. To wancan abu na ƙarshe kuma baitin kamar mummuna addu'a ce ga dukkan wanda ya jefar da alqur'ani gefensa. Qubhan liman nabaza alqur'ana wara'ahu wa idza stadalla yaqulu qala al-akhtal. To sai mu takaita haka daga nan har zuwa wato mintuna 15 masu zuwa ko wani abu makamancin haka. Za mu yi tambayoyi ne a ƙarshe gaba ɗaya. Subhanakallahumma wa bihamdika nashhadu an la ilaha illa ant nastaghfiruka wa natubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.